Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
EFCC ta ce mun yi nasarar shari'o'i fiye da 3,000 a shekara ta 2022. Hukumar EFCC mai yaƙi da rashawa a Najeriya ta ce ta yi nasarar shari'o'i 3,328 da ta gurfanar da mutanen da take zargi da cin hanci cikin wata 11 na shekarar 2022. Shugaban hukumar ta Economic and Financial Crimes Commission, Abdulrasheed Bawa, ya bayyana cewa zuwa ga 18 ga watan Nuwamban shekara ta 2022, sun yi nasarar ƙwace kuɗi Naira miliyan 755 daga hannun tsohon babban akanta na ƙasa waɗanda suka mayar wa gwamnati. Kazalika EFCC ta ƙwace kadarorin alfarma uku daga hannun Kanar Bello Fadile mai ritaya, tsohon mataimaki na musamman ga tsohon mai ba wa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Kanar Sambo Dasuki. Haka nan mun yi nasarar ƙwace kadara 40 a Najeriya da Amurka da Landan da Dubai mallakar tsohon mataimakin shugaban majalisar dattawa Ike Ekweremadu, inji EFCC. Mako 2 da suka wuce wata kotu ta bayar da umarnin ƙarshe na ƙwace wasu kadarori biyu na tsohuwar ministar man fetur Diezani Alison-Madueke. Sojojin Najeriya sun saki sunaye da hotunan shugabannin 'yan ta'adda 19 da ake nema ruwa a jallo tare da tukuicin Naira miliyan 5. Hedikwatar Tsaro ta Najeriya a ranar Litinin ta fitar da sunayen kwamandojin 'yan ta'adda 19 da ke addabar yankunan arewa maso gabas, arewa maso yamma da arewa ta tsakiya a ƙasar. Hedikwatar Tsaron ta ce za ta ba da tukuicin Naira miliyan 5 ga duk wani ɗan Najeriya da ya ba da bayanan yadda za a kama 'yan ta'addan. Ta buƙaci al'umma su tuntuɓe ta a wannan lambar kamar haka: 09135904467. Ta ce hakan ya zama wajibi ne domin ci gaba da kawar da abokan gaba, inda ta ƙara da cewa hakan yunƙuri ne na dawo da zaman lafiya gaba ɗaya a ƙasar. Sunayen 'yan ta'addan da ake nema ruwa a jallo da Darakta na Sashen Watsa Labarai na Hedikwatar Tsaro, Manjo Janar Jimmy Akpor ya fitar sunayen su ne: Na ɗayansu Sani Dangote, asalinsa ƙauyen Danburum, ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. Na biyunsu shi ne Bello Turji Gudda, asalinsa ƙauyen Fakai na jihar Zamfara. Na ukunsu kuma shi ne Leko, asalinsa ƙauyen Mozoji, ƙaramar hukumar Matazu ta jihar Katsina. Na huɗunsu shi ne Dogo Nahali, asalinsa ƙauyen 'Yar Tsamiyar Jino, ƙaramar hukumar Ƙanƙara ta jihar Katsina. Na biyar ɗinsu shi ne Halilu Sububu, asalinsa ƙauyen Sububu, ƙaramar hukumar Maradun na jihar Zamfara. Na shidansu shi ne Nagona, asalinsa ƙauyen Galadima a Isa Lowo na jihar Sokoto. Na bakwai shi ne Nasanda, asalinsa ƙauyen Village a ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara. Na takwas shi ne Isiya Kwashen Gwalwa, asalin ƙauyen Kamfanin Daudawa na ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Na tara shi ne Ali Kacalla da aka fi sani da Ali Kawaje, asalinsa ƙauyen Kuyambana da ke ƙaramar hukumar Danako Maru na jihar Zamfara. Na goma shi ne Abu Raɗe, asalin ƙauyen Baranda da ke ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina. Na 11 shi ne Ɗanɗa, wanda ke asalin ƙauyen Baranda da ke ƙaramar hukumar Batsari na jihar Katsina. Sannan na 12nsu Sani Gurgu, wanda ke ƙauyen Baranda da ke ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina. Na 13 Umaru Ɗan Najeriya, asalinsa ƙauyen Rafi Garin Mada a Gusau. Na 14 Nagala, asalinsa ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Na 15 shi ne Alhaji Ado Aliero, asalinsa ƙauyen Yankuzo da ke ƙaramar hukumar Tsafe na jihar Zamfara. Na 16 shi ne Monere, asalinsa ƙauyen 'Yan Tumaki, ƙaramar hukumar Ɗanja na jihar Katsina. Na 17 shi ne Gwaska Ɗan Ƙarami, asalinsa ƙauyen Shamushele da ke ƙaramar hukumar Zurmi na jihar Zamfara. Sannan na 18 Ɓaleri, asalinsa ƙaramar hukumar Shinkafi na jihar Zamfara. Sannan na ƙarshensu shi ne na 19 Mamuda Tenange, asalinsa ƙauyen Baranda a ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina. A wani rahoton, Hedikwatar Tsaro ta Najeriya ta bayyana a ranar Alhamis 2 ga watan Nuwamba cewa jami'an sojojin ƙasar sun yi ayyukan kakkaɓe 'yan ta'addan Boko Haram a yankin arewa maso gabas. Sanarwar da hedikwatar ta fitar ta bayyana cewa aƙalla 'yan ta'adda 60 na Boko Haram ko ISWAP jami'an sojoji suka hallaka, yayin da aka kama wasu 90 daga 'yan ta'addan. NNPC zai samar wa birnin Maiduguri lantarki. Ministan Lantarki na Najeriya Injiniya Abubakar Aliyu ya bai wa kamfanin man fetur na ƙasar NNPC Limited lasisin gudanar da sabuwar tashar lantarki mai amfani da gas da za ta samar da megawatt 50 na wuta a Maiduguri, babban birnin jihar Borno.
Tashar da tuni ake aikin gina ta, za ta ƙara yawan wutar da birnin ke samu, musamman bayan matsalolin da aka fuskanta na lalata tashoshin lantarki da ake zargin ƙungiyar Boko Haram da yi. Yayin miƙa lasisin ga kamfanin NNPC a yau Juma'a a ofishinsa, ministan ya ce gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ta duƙufa wajen ganin ta kawo ƙarshen matsalar wutar lantarki a Najeriya. Ya ƙara da cewa za ta yi hakan ne ta hanyoyi da suka haɗa da ba da tallafi ga kamfanonin da suke da ƙudurin ba da gudunmawa ta hanyoyin samar da wutar lantarki a duk faɗin.